To, in muka dawo ɓangaren mata kuma, already gaskiya dama ina da matsala musamman ɓangaren matan sosai.
Na'am,
Amma kuma abin da muke so mu yi linking up shine, ita mace fa ba za ta taɓa lafiya ba hanyar jihazu tanasuli ɗinta, wato hanyar saduwanta ba zai taɓa samun lafiya yadda ya kamata ba idan dai mijinta bai da ƙarfi.
Tofa.
Eh, me yasa na faɗi haka? Saboda na farko, shi maniyin ɗa namiji shi kaman sabulu yake, shi ne yake shiga hanyar saduwan. Idan mace ta yi sha'awa, wani ruwa na sauka ita ma. To ruwan idan ya sauka baya iya fita duka. To idan aka sadu, in ruwan ya zo na namiji ya zo da tunkuɗa da ƙarfi ya shiga, to shi yake wanke hanyar. Idan ya wanke hanya, daga nan sai ka ga ba za ta samu retention na ruwan sha'awa da ya saukan mata ba. Amma idan ruwan bai zo da tunkuɗa yadda ya kamata ba, to idan bai je ya taɓa hanyar ba, to dole za ka ga an samu retention. Shi yasa ka ga in mace ta ce tana da infection, za ka ga wani abu ne kamar kunu-kunu, yana ƙaiƙayi, yana wari. To babu yadda za a ce wai daga toilet ake ɗauka, daga menene. Wata ma toilet ɗinta ita kaɗai take amfani da shi. Da yawa ana samun irin wayannan. So shi yasa mu a wannan ɓangaren abin da muka binciko, wanda muka tabbatar shine shi in ta inda zaka gane baka da, ko idan mutum zai gane bai da ƙarfi, to idan ya gama saduwa, in ya tashi ya ga ruwa na, iyali ta ga ruwa na fita daga gabanta, to maniyin bai shiga, bai zo da ƙarfin da ya shiga can ciki ba. Kuma shi yasa da yawa muna magana da mutane, wani lokaci in mutum yana da ƙarfin jima'in yadda ya kamata, idan aka yi jima'in, in ya shiga yadda ya kamata, to za ka ga ko kila ba ta expecting ta ga hailanta a kwana ɗaya, yau ko gobe, tana jira ne. To in ta samu saduwa mai kyau, sai ka ga hailan ya faso kawai ya zo, saboda already abun ya riga ya harba, ya wanko hanyar, ya fitar da hanyar dottin.
Na gane.
So shi ne asali. To kuma yawan shan maganin mata da suke yi ma babban illa ne, saboda shi wurin yana da ruwan da dukkan wani abu da zai shiga yana kashe shi.
Kashe shi, na'am.
So karki yadda a mai da ke kaman wani abu, ko ki mai da gabanki ya zama kaman waje wani turare waje. Duk turarurruka da kuke sawa ɗin nan, wallahi suna da athar janibiya, kuma da irin zama da ake cikin ruwa. Shi yasa yawanci yana daga cikin sanadin abin da yasa ga mace ba ta iya haihuwa da kanta, saboda wurin yadda Allah ya yi shi is flexible, yana budewa, yana wannan, kuma yana budewa daidai gurgudun buƙata ne. To shi yasa kaga da wuya a je a ce wa a'a, namiji ya kasa penetrating mace, saboda wurin kamar roba ne. Iya yadda aka zo aka bi shi a hankali, iya yadda zai buɗe. To amma yanzu mace Allah ya yi abun automatic ne, ya buɗe ya rufe, sai ta je ta zauna cikin wani abu, magani, tana sassa wasu abubuwa, wurin ya zo ya tsuke. To idan aka zo maganan haihuwa, to ba zai buɗe ba, tun da dama ba a yi shi don ki yi wani abu ki rufe wurin ba. To kuwa idan kika rufe, don kika zo haihuwa kuwa sai dai a miki CS, saboda already kina amfani da magani ne wajen tsuke shi. Duk abin da ka maida a jikinka sai ka yi magani ka sake repositioning ɗinsa. To gaskiya akwai matsala. To shi yasa kake ji in ka taɓa maniyi ko ka wanke hannunka, zaka ji kaman adollik yana kama hannu. To wannan ba ƙaramin hikima Allah ya sa a ciki ba, shi ne kaɗai yake wanke hanyar jihazu tanasuli.
Na'am. Dakta, Allah ya saka da alheri.
A taƙaice ke.